Mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Daga nan aka tashi zuwa sallah, mazan gaba ɗaya masallacin kusa da gidan da suka yi sallah, wanda tsohon masallaci ne tun marigayi alƙali Hamisu Duku na da rai. Bayan sun dawo aka haɗu a falon zaman cin abinci da Baba Asabe ta girka da taimakon su Zainab. Suka kammala komai, Dada da 'ya'yanta suna cikin ɗakinta sun kulle kansu suna hirar yaushe gamo. Dada tana zaune, su Abba sun zagaye ta, farin ciki ya cika ta. Yau Allah ya cika mata burinta, malami ya dawo cikin ahalinsa. Tana kallon su tana sharar kwalla ta gefen hannunta cikin bayyana farin cikinta. Ko abinci ma nan ciki Babu Asabe ta kawo musu, yaran ne ke falo suna cin abinci. Matasan mazan kuma harabar gidan suka fita, Baba Asabe ta kawo musu babbar darduma suka shimfiɗa suka zauna suna cin abinci. Banda Imran wanda yake gefe zaune kamar dole, jakarsa har lokacin tana sakale a bayansa, ya ƙi yarda ya ajiye ta. Lokacin da aka kawo abincin da Yusuf ya mai magana sai ya ce ba zai ci ba. Su Saddam ma mamaki sa ya ishe su ganin tun suna Kano ba su ga Imran ya ci komai ba. Ta yaya mutum zai rayu ba abinci? Haka Saddam ya yi ma Yusuf wannan tambayar lokacin da suke cin abincin. Murmushi kawai yana kallon Imran da ke can gefe kan wani dakalin gini da aka yi domin zagaye fulawoyin harabar gidan, kafin ya daga ido yana kallon Saddam. Ya ce abinci bai dame shi ba, sai ya kwana ya wuni haka bai damu ba. Sa'id na kai lomar shinkafa ya ce tab, kuma lafiyarsa ƙalau. Wannan karan Sagir ne ya kaɗa kai yana faɗin shi ya fi ba ma ruwa muhimmanci fiye da abinci, sai kuwa busa hayaƙi. Abu na ƙarshe furut, kila suya ci ko ba yawa. Kowa kai ya jinjina suna ƙara mamakin Imran. Lokaci ɗaya suna juyawa suna kallon sa, shi kuma tun da ya ga haka jikinsa ya bashi maganarsa ake yi. Daman haushin Sagir yake ji yadda ya wani share shi ya shige cikin su Sadam suna hira kamar sun shekara tare. Sai faman aika mai da harara yake yi, shi kuwa bai ma bi ta kansa ba, cin abincinsa kaɗai yake yi suna hira sama-sama. Imran da ya gaji da zaman hakan ba wani abin tabawa ya ɗauko karan sigarinsa da ke aljihun wandonsa ya kunna ta ya shiga zuƙa yana fesar da hayaƙi. Ya Bashir ya kalle shi yana faɗin ikon Allah, shi kuma nashi abincin kenan. Gaba ɗayansu suka juya suna kallon shi, bai ma san suna yi ba, idanuwansu suna limshe ne, yana jin daɗin yanayin da yake ciki. Sadam ne ya ce gaskiya ya kamata Yusuf a yi wani abu da zai sa ya rage wannan shan hayaƙin ko saboda lafiyarsa. Yusuf ya ce ina ta roƙon Allah ya yaye mai shanta kamar yadda Allah ya ɗora mai shanta lokaci ɗaya. Jin ya faɗa haka yasa suka amsa da amin, tunda ya ambaci Allah ai ya gama komai. Gefe kowa ya koma ya fiddo wayarsa, lokaci ɗaya suna taɓa hira. Yusuf da shi da Sadam ne suke ta hirarsu, yana bashi labarin group ɗinsu na WhatsApp. Nan da nan ya ce ga lambarsa a saka shi. Sa'id yana saka musu baki lokaci bayan lokaci. Sun jima suna hirarsu kafin Hauwa ta kira Bashir a waya. Ya tashi zuwa gefe suna magana, sai hirar ta koma kaɗan saboda shi ma Sa'id ya mai da hankalinsa akan wayarsa ne. Ganin haka yasa Sagir ya miƙe ya isa inda Imran ke zaune. Ya gama busa hayaƙin, ga sauran sigarin nan a ƙasa da ya gama ya take ta. Gefensa ya zauna yana faɗin abokina ka dinka shiga mutane dan Allah. Kamar ma bai san yana wajen ba, kansa na kallon gefensa, sai can ya ce ai shi yasa na ga kai ka shiga cikin su ka manta da ni. Sagir ya ce ato tunda kai baka son shiga mutane ni sai na ki shiga. Imran ya gwaigo yana kallon sa ya ce eh saboda ni na gayyato ka ba. Ya faɗa lokaci ɗaya yana wani cakuɗa fuska. Sagir ya ce eh ai ban ce ba kai ka gayyato ni ba, amma su ya Yusuf ne fa ba wasu ba balle ka ce. Imran ya ce ya Yusuf ɗin shi kaɗai ne, waɗancan ba wasu ba ne? Sagir ya saki baki kafin ya ce su waye wasun, duk ƴan uwanka ne Imo. Baki ya taɓe kafin ya ce eh amma ai ban saba da su ba. Sagir ya ce to ta ina zaka saba da su baka shiga cikin su ba? Imran ya ce ashe kuwa ba za mu taɓa sabawa ba in dai sai na shiga cikin su. Kai ni ko ya Yusuf a wasu lokutan ban son zama da shi, na fi son zama ni kaɗai. Sagir ya ce Allah ko ya raba mu da zaman kaɗaici, sai kai ta zama, ni dai sai na shiga cikin mutane. Ya faɗa yana shirin miƙewa. Imran ya ɗago kansa yana faɗin baka isa ba, dawo ka zauna. Sagir ya kalle shi kallon mamaki kafin ya girgiza kai yana faɗin to ubana Tasi'u ko uwata Amina.
Ya faɗa yana komawa ya zauna cikin ɗan ɓata fuska. Yadda Sagir ya faɗi maganar ne ya ba Imran dariya har sai da ya washe fararen haƙoransa a waje, waɗanda ba kasafai aka cika ganin su ba, sai ga dariya lokaci ɗaya mai sauti da har sai da ta bayyana. Su Sadam da ke gefe suka juyo suna kallon abin mamaki. Sadam ya kalli Sa'id, shi ma ya kalle shi kafin su kalli Yusuf. Sadam ya ce, kai ashe yana dariya. Tun haɗuwar mu ko murmushinsa ban gani ba, sai yanzu na ga yana dariya. Yusuf na dariya ya ce yana dariya mana, amma tana da wahala kaga yayi irin wannan dariya. Ba komai ke burge Imo ba, ballantana ya saka shi dariya haka. Ya fi yin murmushi in muna magana da shi. Irin wannan dariya kuwa da Sagir kaɗai yake yin ta, ko da ni in na tsokane shi. Gaba ɗaya kai suka jinjina. Bashir ya kaɗa baki ya ce Allah mai iko. Sadam ya ce kuma mai mutane kala-kala ba. Dariya suka saka gaba ɗayansu. Sa'id ya ce tunda mun san halinsa sai mu ci maganin zama da shi, a zauna lafiya, in ji Sadam. Da ya ƙara shi mai suna maganar suna kallon sa yadda yake dukan kafaɗar Sagir yana dariya, shi kuma ya saka kafa ya taka takalminsa yana hararsa. Lura da yayi suna kallon sa yasa duk ya ɗinke dariyarsa ta sa ya koma ya haɗe rai kamar ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Su abun ma sai ya ba su dariya, suka koma suka ci gaba da abin da suke yi. Lokaci ɗaya suna hira sama-sama, shi ma ɗin hirarsu da abokai suke shi da Sagir, wanda rabin hirar Sagir ne, sauran maganar Imran ɗin duk gatse-gatse ne. Sai da aka kira magariba suka tashi daga wajen nan zuwa masallaci. Shi ma sai da su Abba suka fito ne suka sa su zuwa masallacin. Basu kuma dawowa gidan ba sai da suka yi sallar isha. Abin da ya ƙara ba masu daɗi mamaki, Imran da jakarsa ya je masallaci ya ajiye ta a gefensa, da za su fito ya ɗauko kayansa. Mamakin hakan yasa sai da daɗi ya maganta suna hanyar dawowa ya ce mai Abba, shi Imran bai yarda da kowa ba ne? Abba ya ce saboda me kace haka? Dadi ya ce duba fa ka gani, tunda muka iso bai sauke jakar nan ba, duk inda za shi da ita yake zuwa. Abba ya yi dariya yana faɗin ƙyale shi, in ya gaji zai samu waje ya ajiye ta. Ya faɗa yana bayyana dariyarsa, shi ma daɗi dariyar yayi kafin su wuce suna ci gaba da maganar su. Baffa Kabiru kuwa yana baya yana ta gwada kiran Kamis bai same shi ba, sai ya tura mai sako. Bayan sun dawo, mazan da iyayen nasu falon dada suka yada zango. Imran dai wani ɗaki ya samu ya shiga ya ajiye jakarsa yayi wanka ya saka jallabiya ya kwanta yana hutawa. A can falo kuma Baba Asabatuwar shinkafa ta yi da miyar zogale. Ƴan matan suka taya ta da sa'anti Safiya, ai kuwa kowa ya ji daɗin tuwon nan sosai. Da farin ciki ya cika ta ganin ahalinta zaune waje ɗaya, sai dai bata ga Imran ba. Yasa ta juya tana kallon Sagir tunda ta gan shi shi ya saki jikinsa a cikin su Sadam, tunda dama ba bare ba ne. Tace Sagiru, ina abokinka Imrana? Shi kadai ne yayi saura ban gani ba. Sagir ya kalli Dada yana faɗin Dada yana cikin ɗaki ya kwanta. Dada ta ce to baka faɗa mai ya fito ya ci abinci ba? Yusuf ya karɓe maganar da cewa Dada ki ƙyale shi, in ya buƙata da kansa za ki ga ya fito. Dada ta yi shiru tana tunani. Intisar da ke gefe ita ma ta damu, tun ɗazu bata gansa ba, har sako ta tura mai yana ina. Yace mata gashi goye a bayanta, ya saka mata bakar magana. Daga nan ta ƙyale shi sanin ba zai biye mata ba. Ƙoƙarin miƙewa da take tana faɗin ai ba za a ƙyale shi ba Yusufa, ni bari na je da kaina na fito da shi. Ba Yusuf kaɗai ba, kowa da kallo ya bi ta na mamaki. Da sauri Intisar ta miƙe ta isa kusa da Dada, ta riƙe ta ta miƙe tsaye da kyau. Inna Maimuna ta ce yauwa je ki Dada, ila in ya ga ya fito ya zauna cikin ƴan uwansa. Sadam yayi karf ya ce mom, wallahi tausayi yake bani, duk da haka Allah ya yi sa, amma akwai ciwo rashin shiga mutane. Kafin Inna Maimuna ta ce wani abu, Inna Bintalo ta taɓe baki tana faɗin sai ka ce wani yaro Dada da sai kin je jin lallaso shi ya ci abinci, ai yunwa ba ta da sabo, da ya ji ta zaki ga ya fito. Kamar Mami Asma'u na jira ta kada kai tana faɗin ai na ma kasa magana Binta, gardin namiji ba yaro ba ana damuwa da shi, sai wani lallaba shi ake kamar shi kaɗai ne jika kwara ɗaya tal. Ta faɗa cikin jin haushinta wanda sai da Abba ya ɗago yana kallonta ya kaɗa kai bai ce komai ba. Haka ma Daɗi yana jin takaicin yadda Mami take shiga maganar da ba tata ba, kuma yaya Kabiru na zaune ba zai tsawatar mata ba. Dada bata ce komai ba, ta kalli Sagir tana faɗin Sagiru wani ɗaki ka shiga ya shiga? Miƙewa yana nuna mata wani korido lokaci ɗaya yana faɗin ɗakin farko Dada, mu je na raka ki. Da sauri Insa ta ce a'a zauna abinka ya Sagir, zan raka ta da kaina. Jin haka yasa ya koma ya zauna, ita kuma Insa ta riƙe hannun Dada suka nufo koridon, kowa ya bi ta da kallo. Mami Asma'u har da hararar ƙasan ido a ranta tana faɗin tsohuwar na akwai rigima. Ba wanda ya ƙara magana, kowa ya ci gaba da cin abincinsa. Yana kwanciyar gingine yana kallon rufin ɗakin.
Ya saka duka hannuwansa biyu ya yi filo da su. Idanuwansa sun kankance kamar mai jin barci. Sai Intisar suka shigo ɗakin bayan sun kwankwasa lokaci ɗaya da sallama. Ba wai bai ji ba ne, ya ji, mamaki ne ya kama shi na waye zai zo ya dame shi. Bai kawo masu ba ne, duk a tunaninsa Sagir ne yasa ya juya baya. Dada ta murmusa tana faɗin, ni ce, baka son gani na Imran? Jin muryar Dada yasa ya ɗago yana kallon ta, karab suka haɗa ido da Intisar da ke kallon sa ido cikin ido. Langwabe kanta ta yi kamar za ta yi masa kuka, saurin ɗauke kansa yi lokaci ɗaya yana faɗin, Dada. Kafin Dada ta ce wani abu, Intisar ta yi saurin cewa, Dada ta damu baka ci komai ba, shine ta zo da kanta. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta daga sama har ƙasa, sanye take da doguwar riga mai ruwan ƙasa, sai ta saka belt ɗin rigarta ta yane kanta da shi. Zuciyarsa ya ji tana bugawa, yasa yayi saurin kauda kansa kafin ya zuro fararen ƙafafuwansa ƙasa ya sauko daga kan gadon. Ai ba sai kin taso ba, bana jin cin komai shi yasa. Dada ta ce, a'a kana jin yunwa, sai dai idan ba za ka ci ba. Ko tuwon ne baka so sai Maryama ga ta nan ta dafa maka wani abu. Amma ai zama da yunwa bai da wani amfani Imrana. Imran ya rasa mai zai ce, Intisar ya kalla ta ɗaga mai gira, hararar ta yi kafin ya ce, Dada. Bata bari ya ce wani abu ba ta ce, in baka son zama cikin mu sai ta kawo maka nan ɗakin. Ba shikenan ba? Kansa ya shafa kafin ya ce, zan ci mu je saboda ke Dada. Ta ji daɗin haka ta shafa kanshi tana faɗin, Allah ya yi maka albarka Imrana. Ya amsa da amin yana kallon Intisar da ke danne dariyarta, haɗe rai yayi yana faɗin, ke dariya kike min ko yarinyar nan kin raina ni saboda ban taɓa sauya miki kamanninki ba shi yasa. Dare ta yi gaba bata ji su ba. Intisar ta yi raurau da ido kafin ta ce, I'm sorry, ba da kai nake ba. Bai tsaya ce mata wani abu ba, ya nuna mata hanya da hannunsa, dole ta wuce sumsum, shi kuma ya biyo bayanta. Duk takunta yana kallonta kamar kuma da zuciyarsa take tafiya har zuwa falon Dada. Suna fitowa kowa ya ɗago yana kallonsa. Shi fa ya tsani kallo wani lokaci, fuskar nan ya haɗe ba fara'a, ta Abba kaɗai ya ce ma sannunku, sai Inna Maimunatu. Inna Bintalo bai ma lura da ita ba, yasa bai gaishe ta ba. Yana shirin ƙarasawa kusa da Dada ya zauna, ya ji tana faɗin, ni kuma kashi na yi maka a gado da ko sannan ban samu ba. Shi fa bai mazata da shi take ba, ya zauna kusa da Dada yana ɗan wurga idanuwansa. Ya ji Abba ya ce, Imran ka gaida gwaggwanka Binta ga ta nan. Ya faɗa yana nuna ta, sai lokacin ya ɗago ya ma kalle ta, wani kallo ta sakar mai, shi kuma yayo mata kallon irin to me ya haɗa su da zata mai wannan kallon. Da ƙyar ya iya ce mata sannu goggo. Ta buɗe baki za ta yi magana, Daɗi ya dakatar da ita da faɗin, ba dai ya gaishe ki ba, ku riƙa kama girman ku Binta. Waɗannan yaran fa kamar ƴaƴanku suke. Jin haka yasa ta yi shiru ba ta da ta cewa, shi ko Imran ko a jikinsa. Dada ta ce muna ta saka mai tuwon, bai yi magana ba, ya nannaɗe hannun jallabiyar jikinsa ya saka hannu a plate ɗin Dada ya ɗebo tuwon ya kai bakinsa da bismillah. Kowa da mamaki yake kallonsa, barin ma Abba da ya Yusuf da Sagir da Munari da Intisar. Sai dai bai ma san suna yi ba, ya haɗe ransa ya ci gaba da cin tuwonsa. Dada ranta fes tana kallon shi tana sakin murmushi. Imran in ya gutsuro tuwon sai ya tura gaban Dada kamar wata yarinya, haka ya dinka mata sai da ta ɗauka. Cikin taruwar hawaye ta ce, Allah ya yi maka albarka, Allah ya ji ƙan Zuwaira, kullum kukanta Dada yaushe Imu zai sauya ne. Yayi kaza yayi kaza, baya son zama cikin ƴan uwa. Yau da tana raye da ta zo ta ga Imrana yana cin abinci kwano ɗaya da ni, yana gutsuro min tuwo saboda ya san na tsufa baya so na wahala. Da ƙarfi ta yi maganar da yasa kowa ya ji ta, sai aka koma ana kallon su cike da mamaki. Abba da farin ciki ya cika shi da Yusuf. Imran kuma bai wani ci mai yawa ba, ya zare hannunsa ya miƙe. Dada ta kalle shi tana faɗin, har ka ƙoshi kenan? Kai ya gyaɗa mata, bai yi magana ba, ya wuce zuwa kicin ya wanke hannu ya ɗauko ruwan gora guda ɗaya ya zo ya wuce ya koma ɗaki abinsa ba tare da ya ce ma kowa komai ba. Dada sai murmushi take ita kaɗai, Mami Asma'u na binta da harara ƙasa ƙasa. Ita fa ba ta ƙaunar ta ga Dada na nuna ma wani jika so da kulawa in ba 'ya'yanta ba. Ta fi so su kasance su ne kan gaba da kowa. Washe gari ma haka gidan ya tashi a cike da ƴan uwa. Munari farin cikin ta ya ki boyuwa, tana cikin danginta, ta kwana cikin sa ana hira. Imran dai ɗaki ɗaya suka kwana da Sagir, wanda Imran ƙasan kafet ya kwana, ya bar masa Sagir gadon domin ba zai iya barci da wani akan gado ba. Bashir kuma da su Sadam dukkan su ɗaki ɗaya suka yi kwanciyar su, ko a jikin su suka kusa raba dare suna hira.
Abba ma ɗaki ɗaya suka kwana abinsu, haka ma su Intisar da Hafsa da Munari, su Anisa ne da Safiya da Farisatu da su Zainab ɗaki ɗaya. Mami Asma'u dai ita da Umma suka kwana ɗaki ɗaya, ita ma Maimunatu ɗakin da ta yi kwanciyarta. Kamar koyaushe ma yau ɗin babu Asabe suka ce ta huta, suka yi breakfast, kowa ya fito banda Imran. Dada ta ce a haɗa kayan karyawarsa a kai mai ɗaki. Munari ta zara jikinta, Intisar da Hafsa suka ɗauka, sai gashi sun dawo da shi sun yi ta knocking bai buɗe ba. Hankalin Dada ya tashi, ta fara tunanin ko wani abu ne ya same shi. Abba ya ce mata kada ta damu, lafiyarsa ƙalau. Kana ta koma ta zauna, amma duk ta shiga damuwa. Bata kai Intisar shiga damuwa ba. Ɗaki ta koma ta ɗauki wayarta ta kira shi, bai ɗauka ba har sau uku, sai na huɗu ya danna mata busy, sai ga saƙonsa: "Kada ki dame ni da rigimarki da safen nan, ki rabu da ni, barci nake yi, kuma I'm sure ke ce kika zo kina min knocking ko? Kar ki ƙara zuwa ki buga min ƙofa, dan in na kama ki ba za ki ji da daɗi ba." Da ta ga saƙon sai da ta tuntsire da dariya kafin ta mai da amsa: "Dada zaka kama ko? Domin ita ta aiko ni na kawo maka breakfast ɗinka." Amsa ya bata da cewa, "Ni dai ke nake, ba Dada ba." Dariya ta yi sosai tana jin daɗin tsokanarsa, ƙyale shi ta yi jin ya ce baya cikin mood. Falo ta dawo domin bata gama shan tea ɗinta ba. Ta zauna kenan ta ji Dada na faɗin, "Kabiru, ya maganar zuwan su Hamisu ne? Binta kefa, kin kira su Hamida?" Babba Kabiru ya ce, "Eh Dada, na kira shi ban same shi ba, sai dai na tura mai saƙo, na san yana gani zai ɗauki excuse wajen aiki ya taho. Su Sajida kuma Asma'u na ce ta yi musu magana ɗazu." Kai Dada ta jinjina bata ce komai ba. Inna Bintalo ta ce, "Su Hamida suna hanya, na kira su." Dada ta ce, "Yayi kyau. Asma'u, su Sajidan kin yi magana da su?" Cikin magana ta ce, "Eh Dada, na yi magana da Sajida, duk da sun kusa fara text na ce direban su ya kawo su yau ita da Umaima." Ta faɗa cikin jin haushi, tsakani ga Allah an takura ma 'ya'yanta. Dada ta ce, "Ai ba daɗewa ba ne abin Asma'u, zuwa gobe ko jibi in mun gama abin da ya tara mu kowa zai koma bakin aikinsa." Intisar kuwa farin cikinta duk ya tsaya lokacin da ta ji an ce Kame zai zo. A cikin ranta tana addu'ar kada Allah ya sa ya ga saƙon Baffa Kabirin ballantana ya taho. Bayan sun gama karyawarsu, Intisar suka tattara komai zuwa kicin, ita da Munari suka fara wankewa. Hafsa ta je yi ma yaran su Anta Anisa wanka su Walida. Su Abba kuma suna nan a falon tare da Dada. Mami Asma'u ɗaki ta koma ta kira Sajida, tana ɗagawa ta ce, "Mami, ko mu yi zaman mu ne?" Mami Asma'u ta ce, "A'a, ku taho kawai yanzu Sajida, Dada ta matsa sai kun zo." Sajida ta ɓata rai tana faɗin, "Mami, to me za mu yi ne mu? Ni fa I have a lot to do. Mami, kin san test za mu fara next upper week, ina son kaɗaici na samu na yi karatu." Mami Asma'u ta ce, "Na sani, ai zuwa gobe ne za mu dawo, kada ki damu. Ba zai shafi karatunki ba, ni kaina ban so ba. To kin san Dada rigimar ta yi yawa, kuma dad ɗinku ba zai ce komai ba, amma ban ga abin da za ta ce sai yara sun bar karatun su sun taho ba." Sajida ta taɓe baki kafin ta ce, "Wai to ba babban ya dawo ba, ta gan shi, ina ce ba shi kenan ba." Mami Asma'u ta ce, "Kya faɗa ke ma Umaima." Sajida ta juya tana kallon Umaima da ta fito daga wanka ta shafa lotion, ta ce ga ta nan ta yi wanka sai murna take. Mami Asma'u ta ce, "Ba ta da wayo ne, ba ta san ciwon kanta ba. Ku taso yanzu, kada ku yi yare. Make sure kun ɗauko duk abin da za ku nema, kuma ku zo da komai na karatunki har da laptop ɗinki, kin ji?" Sajida ta ce, "Okay mami, see you." Daga haka suka yanke kiran. Umma na gefe ta gida tana jin ta, bata ce mata komai ba, ita ma bata mata magana ba. Sanin halinta yasa Umma ke cin maganin zama da ita. Imran bai fito ba sai a zahar da za shi masallaci. Sagir ko ta kansa bai bi ba, yana cikin su Bashir abinsa. Bayan ya dawo a masallaci, a harabar gidan ya tsaya ya sha sigarinsa. Baffa Kabiru bai nuna ma ya gansa ba, saboda yadda Imran yake tabbas zai iya zagin sa in ya cika shige mai yaron. Bayan ya gama shan kayansa ne ya shigo cikin gidan, ba kuma wai domin yana jin tsoron shanta a cikin gidan ba, a'a, saboda Abba ne shi kaɗai ne yake gudun ɓacin ransa. Sai Dada da yake ganin girman tsohuwar da kuma ƙaunarta da yake yi, ko domin ƙaunarta ga Abba da Anni da su gaba ɗaya. Yana shigowa falon suka kusa cin karo da Intisar da suke wasan banza ita da Munari da Hafsa. Daga gyaran falo suka fara wurgama juna kushin ɗin kujerun falon. Bata ma san ya kawo ba, ta taho ba ta ganin gabanta, kawai ta faɗa mai. Da yayi baya sai ta tafi lu za ta faɗi. Ya saka hannunsa ya tallafo ta, ta faɗa kan ƙirjinsa male-male, ta riƙe shi gam tana sakin numfashi. Munari da Hafsa suka tsire, kowace ta tsaya tana ruba ido. Sai a lokacin Intisar ta ɗago tana ganin sa, ta saki baki, shi ma kallonta yake da dukkan tunaninsa da zuciyarsa. Sakin ta yayi kafin ya ɗan matsa baya, jin jikinsa ya fara saki. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Are you a kid? Manya da ku ku zo kuna wasan banza.
Kowace ta koma ta nutsu kafin na yi ƙwallo da yarinya. Ai kafin ya gama magana Munari da Hafsa sun ɓace a falon. Intisar ce ta tsaya ta ƙi tafiya, kallon ta yi kafin ya ce, "Kin raina ni ko? Oke, daman na ce zan riƙe ki, kina son duka ne ko?" Ai jin haka yasa ta zaro ido kafin ta yi na raina rai da ido ta ce, "Duka kuma ya imu?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya yi magana ta wuce sun tana waigensa. Dariya ta kama shi, sai kawai ya murmusa ya wuce. Ita ma tana leƙensa tana dariya. Cikin ikon Allah sai ga Kamis ya ga su Sajida isowa, ashe yana ganin saƙon ya nemi uzurin rashin lafiyar kakarsa aka bashi kwana 2. Jirgi ya shigo zuwa Gombe, daga nan ya hayo taxi zuwa Doku, sai da aka gan shi kwatsam Mami Asma'u sai murna yaronta ya zo. Ta saka Baba Asabe ta cika mai gabansa da abinci da sha. Har ƙasa ya duka yana gaida Abba, ya ɗauko shi ya rungume shi yana saka mai albarka. Haka suka rungume da Yusuf cikin jin daɗi, suka gaisa da Munari cikin fara'a, cikin ran shi yana faɗin shi is beautiful. Imran ne bai gani ba, yana cikin ɗaki. Intisar kuma tunda ta ji zuwan Kamis ta shige ɗaki ta ƙi fitowa, ba ta ƙaunar su haɗu, shi kuma ita yake ta son gani. Ƙarfin ma zuwansa saboda ita ce, yana so su haɗu su ga juna, ya gaya mata sirrin zuciyarsa. Soyayyarta ina saka shi cikin wani yanayi, gashi ba ta ɗaga kiransa, ita kuwa ta ƙi fitowa, gashi sai kiranta yake yi ta ƙi ɗagawa. Ya iso ba daɗewa sai ga su Sajida sun iso. Umaima ce ta shigo da farin cikinta, banda Sajida da take ta wani hura hanci. Mami Asma'u sai kai da kawo take kan 'ya'yanta. Umaima ce ta zo inda su Intisar suka ta gaisa da Munari cikin murna haɗuwa da ita, banda Sajida wacce sai da Baffa Kabiru ya yi mata magana ta gaida Abba, tana kallon sa tana tuna kamanninsa. Sanin halinta yasa ba wanda ya neme ta cikin su, Intisar ita ma bata neme kowa ba. Imran kuma da Kamis ba su haɗu ba sai da suka dawo masallaci sallar magariba, ya gan shi tare da Sagir yake tambayar Sadam ya mai bayanin, mamaki ya kama shi ganin ya miƙa mai hannu su yi musabaha. Imran ya ƙi bashi hannu, sai kawai ya mai da hannunsa baya. Sagir ne ya miƙa mai suka gaisa. Shi kuwa Imran kallo ɗaya yayi ma Kamis bai ƙara ba saboda ya ji bai kwanta mai a rai ba. Shi ma Kamis ɗin ransa ya ɓaci da wulaƙancin da Imran ɗin ya yi mai. Da farko yana tunanin bai gane shi ba, amma sai da ya mai bayani sai ya ga bai nuna ma wata alamar sani ba, sai ransa ya ɓaci. Haka kurum ya ji bai ji daɗin wannan tozarcin ba, sai dai bai nuna ba. Haka suka dawo gida suka shigo cikin falon a tare. Lokacin su Sajida da Mami Asma'u suna zaune a falon, kowa ya samu waje ya zauna. Su Abba ɗakin Dada suka shige abinsu, kowa waje ya samu ya zauna kusan da wanda suka fi ɗasawa. Sagir kuwa da Bashir ya zauna, Imran ne kaɗai ya doge a tsaye daga ƙofar shigowa, ya harɗe duka hannuwansa a saman ƙirjinsa da ƙafarsa yana kaɗa ta, yana sanye da riga mai ruwan madara mai dogon hannu, sai baƙin wandonsa wanda ya tsuke shi ta ƙasa, kansa ya sha gyara. Ya tamfe fuskarsa yana bin kowa da kallo cikin nazari. Sajida da ke duba wayarta sanye take da riga da skirt na 'yan kanti pink color. Mayafin da take yane kanta da shi ne ya ɗan zamo ta bayanta, ƙafarta ɗaya kan ɗaya ne tana gefen Mami Asma'u. Daidai lokacin da ta ɗago kanta, shi ma Imran idanuwansa sun kai kan ita Sajida, suka haɗa ido huɗu da ita. Gaban Sajida ya yanki ya faɗi yayin da ta zura ma Imran ido tun daga sama har ƙasa tana ƙare mai kallo cikin yanayi da ta kasa fassarawa. Yayin da Imran ya ji haushin kallon ta gare shi, ya sake haɗe rai ya ɗauke kansa. Yana wani cakuɗa fuska kamar ya ga kashi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare garin ya waye mutanen gari ku bar zagi.